Allah ka gyara zuciyarmu. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Waɗanda suke harin mutuncin Annabi, Allah ka karya su. Kowace irin riga mutum ya sa, duk wanda yake harin mutuncin Annabi, Allah ka karya shi. Duk wanda yake shirin wulaƙanta Annabi, Allah ka wulaƙanta shi. Don haka a san mun sani, kuma ECOWAS ba mu tare da ku. Abinda muka ɗauka ƙungiya ce ta mutanen wofi waɗanda ba sa ganin mutuncin annabinmu. Da haka duk wanda yake cikin ECOWAS a wurinmu shi da banza duk ɗaya. Da shugaban ECOWAS da masu taimaka masa, kowaye a ECOWAS ɗin, mu a wurinmu mutanen banza ne, ba su da wani daraja, ba su da shi. In dai akan Annabi ne, za mu ɓata da kai, kowaye kai, wallahi kowaye kai. In dai akan darajar manzon Allah ne, wallahi za mu ɓata da kai. Ƙungiyar banza kuke da ita ECOWAS, Allah ya rushe ta. Allah ya haɗa ku ba da tsakaninku. Ya Allah, ya ECOWAS, ƙungiyar ECOWAS, Allah ka sa musu fitina cikinsu. Ƙungiyar ECOWAS, Allah ka haɗa su faɗa. Ya Allah ka watsa ECOWAS. Duk wanda yake ECOWAS, Allah ka watsa shi. Yau ga iskancin banza. Mutanen wofi, wai idan mutum ya yi ɓatanci a ƙyale shi ya tafi a banza, ƙarya kuke wallahi. Me yasa dole sai an yi ɓatancin? Ko da ni da kai nake zama, bai dace ka mutunta ni mutunta ka ba? Bari ana maganar manzon Allah. To wani wanda ya ce zai fito ya taɓa mutuncin Annabi, shege ka fasa. Eh, za mu yaran da kuke ji. Yawwa, gaba gaɗi za mu fito muku wallahi, na gasken gaba gaɗi, in dai akan mutuncin Annabi ne. Allah ka gyara zuciyarmu. Da haka kowa ya sa ido abin da ke gudanawa. Eh, Allah ka gyara zuciyarmu.